بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar, 7 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1442, wanda shine ya zo daidai da 24 ga watan 10, miladiya ta 2020. A ci gaba da karatunmu na littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi, za mu tashi da ikon Allah babi na 13 cikin wannan littafi, babu ma ja'a fi annabi sallallahu alaihi wasallam kana yatakattama fi yaminihi. Babin da zai karantar da mu cewa fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zobe ne a hannunsa na dama. Wannan shine abin da shi Abu Isa Tirmidhi yayi babi kai, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa zobe ne a hannunsa na dama. Hadisi na farko: حدثنا محمد بن سهل بن عسكر البغدادي وعبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن نمر عن إبراهيم بن عبد الله بن حنين عن أبيه عن علي بن أبي طالب. إبراهيم بن عبد الله بن حنين yake ba da labari daga babansa, shine Abdullahi bin Hunain, shi kuma yake ba da labari daga Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ɗaya ne daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma kanne ga annabi. A tarjamarsa shine Aliyu dan Abi Talib dan Hashim dan Abdul Manaf, wadda ba Quraishi ne kamar yadda muka sani, kani ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da babansa da baban annabi sallallahu alaihi wasallam wa da kani ne. Kaga kenan shi da manzala yayan wa da kani suke. To kuma sannan Bahashimi ne, ba Quraishi ne, Bahashimi ne. Sunan mamarsa Fatimata bintu Asad, ita ce mahaifiyar Ali bin Abi Talib. Ana masa kuniya da Abul Hasan wal Husain, ana masa kuniya da baban Hassan da baban Usaini, da yake wayannan su ne manyan ‘ya'yansa. Daga Al-Hassan na Fatima ta haifi Al-Hassan da shekara ɗaya tsakani sai ta haifi Al-Husaini. Kamar yadda muka sani, tsakanin Annabi Haruna da Annabi Musa su ma kunika mahaifiyarsu ta yi. An haifi Annabi Haruna a shekarar da ba a kashe mutane, ba a kashe yara ƙanana. Shekara ta gaba da ake kashe yara kuma sai aka haifi Annabi Musa. To da haka tsakanin su shekara guda ne, shekara ɗaya ce rak. To shi ma hakan nan Alhassan da Alhussein tsakanin su shekara ɗaya ne, ba wai tare aka haife su ba. Wasu malamai suna ganin cewa shine farkon wanda ya fara shiga musulunci. Da yawa daga cikin malamai sun faɗi wannan maganar. To amma an samu ruwayoyi da suka nuna cewa Nana Khadija ta riga Aliyu shiga cikin musulunci, duk da malamai da yawa suna ganin cewa Aliyu ne farkon shiga musulunci. To amma malamai sai suka tantance, suka ce da ana maganan dukkan musulunta, Nana Khadija ce fari, amma a mutane haka kuma a maza Abubakar ne fari, a yara Aliyu ne fari. Muna ganewa? Da haka Ali bin Abi Talib yana daga cikin mutane uku tsakanin 1 2 3 da suka fara musulunta. Sannan an haife shi kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta da shekara 10. Kenan kafin annabi sallallahu alaihi wasallam zama annabi, shekarar farko ta annabta kamun ta kama, kafin manzo Allah ya zama annabi da shekara 10 aka haifa Ali bin Abi Talib. Kenan sai ka ce tsakanin shi da annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 30, dan manzo Allah an bashi annabta yana da shekara 40 ne. To Ali kuma an haife shi kafin annabi ya zama annabi da shekara 10. Da haka tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 30 a haife.
Ya girma ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake da tarbiyya sama da ta kowa. Lokacin da an taɓa samun wani fari a garin Makka, abubuwa suka ɗau zafi, abubuwa suka yi tsada, kaya suka haukace, kayan abinci ya tsada, komai ya tsada, rayuwa da ƙyar ake yi. To sai Al-Abbas, Abbas lokacin yana rayu, Abbas baban Abdullahi dan Abbas, baban su Fadil, shi ma dan uwa ne ga mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin damawa da suka rage, akwai Al-Abbas, akwai Abi Talib, akwai abin nan baba shi Abbas da Abi Talib. To sai zama rayuwar da Abi Talib yake da ita, yana da 'ya'ya da yawa, da yake kasan a lokacin jahiliya ana yin auren mata da yawa. Mutum da zaka same shi matan shi 10, wanda zaka same shi matan shi 20, wani matan shi ma dozin. Wani ya zo ya sama Annabi ya ce, ya manzo Allah, mata na 12 dozin, gashi na musulunta, ya za yi? Annabi sai ya ce iftar min hunna arba'an. Annabi ya ce ka zaɓi guda huɗu, ci ka zaɓa sauran gaba ɗaya ka sake su, ka kore su, kama gaban su. Daka Abi Talib baban sa Ali yana da yara da yawa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da auren sa yaro na Khadija, sai samu Al-Abbas, sai ce kaga kai da baban Aliyu, kai da Abi Talib wa da kani ne, kuma kana gani gashi yara sun masa yawa, yana da 'ya'ya da yawa, gashi ɗawainiyar rayuwa ta yi tsada, ina gada ya kamata mu ɗan duba ni da kai hanyoyin da za mu bi wajen rage masa nauyin iyalan da ke hannunsa. To shikenan, wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi shawara da Abbas cewa ya za mu yi mu taimake Abi Talib. To sai shawara ta tike cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Ali bin Abi Talib. Lokacin Ali yana yaro, yana yaro ƙarami haka. To sai manzo Allah ya ɗauko shi ya kawo shi gidansa, a nan ya girma, a nan ya rayu, a nan har ma ya auri na Fatima. To da haka wannan shine sanadiyar zuwan Ali bin Abi Talib gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a rage baban shi nauyin ɗawainiya na iyalai da ke kansa. Da haka ya zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taba barin gidan Annabi ba, saboda manzo Allah wa ne gare shi, da baban Annabi da baban sa wa da kani ne. Da haka ne ya zauna a nan ya rayu, bai taba barin gidan manzon Allah ba. Sannan diyakuna da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi duka ya bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, illa banda yaƙi ƙwaya ɗaya, ita ce Tabuka. Bai ji yaƙin Tabuka ba. A wannan wajen nema da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Ali baya nan, Annabi yake cewa la tarda an takuna min nabi manzilati Haruna wa Musa, shin ba za ka so Aliyu ka zamanto a wajena kaman gurbin Haruna min Musa? Ba za ka so a ce ka zamanto matsayin kamar Annabi Haruna da Musa a wajena ba? Kine zama dan uwana yana taimaka min a babun da'awa. Daka bayan wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa Nana Fatima. An aura sa Nana Fatima a shekara ta farko bayan hijira. Bayan manzo Allah ya hijira daga garin Makka ya koma garin Madina, Aliyu ya bi shi, dan Annabi ya riga Aliyu tafiya. Saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin mutanen garin Makka sun taru a Darun Nadwa, wani hall da suke meeting, sun gama yanke shawara cewa za su kashe Annabi. An gama shawara komai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji sa Abubakar Siddiq tsakar rana, ya ce masa kaji kaji abin da Ubangiji ya gaya mun cewa mutanen nan sun yanke shawara yau za su kashe ni. Manzo Allah ya ce to Ubangiji ya bani doka cewa an bar garin nan. Abubakar Siddiq ya ce Ubangiji ya in ya ba da dama in raka ka, ya ce ƙwarai in kana so zaka raka ni. To wannan yasa Abubakar Siddiq da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar garin Makka suka tafi garin Madina. To a daren da aka yi plan din cewa kowace kabila za a ɗauki gwarzon saurayi wadda za su wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ɗaya da takwabi ɗaya, dan idan aka zo maganar diya sai a rasa wa, sai a gagara tantance waye ya kashe annabin. An samu mutum 10 a lokaci ɗaya za su mai sara duka ɗaya, kaga ba za a ce ga wanda ya kashe shi ba yi. To wannan aka zo maganar diya sai a ce to ai ba san ma duka a tare muka masa da aka waye kashe shi. Wannan zai sa sai a raba diyar ma wayannan dangogin mutane 10. To amma sai manzo Allah ya ce Aliyu, ina so idan na tafi ka ɗaukan min hankalin su dan kar su ankara da bana nan, ka je kwanta shimfiɗa tare nake kwanciya. Zo fa irin kundin bala ta sabon Annabi. Aliyu ya ce an gama ya manzo Allah. Aliyu zai kwanta.
A shibar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da suka za su wannan kisan, sai suka yaye fuskar Aliyu yana kwance, ba wani tsoro ba komai, saboda ya yarda da abin da manzo Allah ya faɗa. Annabi ya ce ba za su kashe ka ba. Suka yaye suka ce, ah, halaysa hadha laysa bi Muhammadin walakinahu Aliyu. Suka ce wannan ba Muhammad ba ne, Aliyu ne. To wanda yasa suka ƙyale Aliyu suka tafi neman Annabi. To a lokacin tukuna suka ankara cewa manzon Allah baya nan, Annabi ya gudu. Lokacin suka ankara suka cewa manzon Allah ya riga ya fita. Kaga inda a ce ba samu wani dan tsaikon ba, da wuri za su ankara su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijira, bayan Annabi ya tafi, Aliyu daga baya ya bi manzo Allah. To a shekara ta farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura wa Ali bin Abi Talib na Fatima Essa. Sannan a bayan nan yana daga cikin khulafa'ur rashidun, yana daga cikin khalifofi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ɗauki shari'a daga gare su. Sannan mutum ne wanda gashi dai yana da ƙarancin shekaru a lokacin, amma yana da matuƙar kaifin basira da hangen nesa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu, duk wasu rukunai na mutuwa sun tabbata ga Annabi. Al-Abbas kaga yana matsayin baffa ne a wajen Aliyu. Sai ya cewa Ali bin Abi Talib cewa mu je mu samu Annabi ya rubuta mana takarda cewa bayan ya rasu kai ya kamata ka zamanto khalifa bayansa, dan kada khalifancin ya bar gidanmu. Sai Aliyu ya ce a'a baffa, kar mu haka, dan idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu yayi niyya da murki khalifanci bayansa ba, Annabi bai rubuta wasiƙan nan ya ba mu ba, to har abada manzo Allah ya nuna cewa kar a ba mu kenan, ba za mu karɓi khalifancin ba. Amma ka bari idan har Allah madaukakin sarki ya tsara muna cikin wanda za mu yi khalifanci, Annabi zai rubuta ya ba mu. In ma bai rubuta ya ba mu ba, idan Allah ya tsara za mu yi, akwai ran da zai dawo hannun mu za mu. Kaga shi yaro amma yana babba cewa abun yana buƙatar hangen nesa. Kuma hakan aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rubuta cewa wane da wane da wane su za su yi khalifanci bayana ba, ya nuna Abubakar Siddiq ne zai yi khalifanci. Kaga Ali yana kallo Abubakar Siddiq ya gama khalifancin sa, Umar ya gama, Usman ya gama, sannan aka bashi a matsayin khalifa. Ya lokacin ya zo ya khalifancin sa. Da haka ina daga cikin khulafa'ur rashidun wanda manzo Allah ya gaya mana cewa ko da a babin addini idan sun tabbatar mana da abu to mu karɓa. Manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidun. Manzo Allah ya ce ku koyi da karantarwa ta da karantarwan khulafa khalifofi shirye guda wanda za su biyo a bayana. A bai da hadisai da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwata kwata hadisan da ya rawaito hadisai 586 ne, wanda wannan shine hadisan da ya rawaito 586. Sannan ya rasu a daren 27 a wani watan Ramadan, shekara ta 40 bayan hijira, a lokacin yana da shekara 63. Wanda yake tabbatar maka cewa khalifancin da mazala yake cewa ya kunu min ba'di khulafa, mazala ce za a yi khalifanci shekara 30, daga nan kuma sai ya zama to umara, sai zama to sarakuna kawai za a yi na naɗi. Mazala ya rasu shekara 63. Abubakar Siddiq shine ma bai kai bai da wannan shekarun ba, shi ma dai ya kai shekara 63. Umar 63, Usman 63, Aliyu 63, Nana Aisha 63. Daga bayan nan Annabi yake cewa to duk abin da zai rage a baya na sai kawai sarakuna ne za a yi ta yi, amma khalifanci daga kan mutane guda hudun nan zai tsaya. Da aka ya rasu a watan Ramadan na da shekara 63. Sannan ya yi khalifanci ne kadai na shekara 5, bai jima ba shi sosai, ya yi shekara 5 da wata 3 da kwana 15. Wannan shi ne adadin kwanakin da na khalifanci, shekara 5 da wata 3 da kwana 15. To shi Ali bin Abi Talib shi yake ba mu labari cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yalbasu khatamahu fi yaminihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zoban sa ne a hannunsa na dama. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke sa zobe a hannun dama. Wannan yake tabbatar da abin da makaranta a baya cewa zoban Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikinsa akwai rubutu kamar da muka faɗa a hadisin baya. A jikin shi akwai Muhammadu Rasulullah, Muhammad alayi guda, Rasul alayi guda, sai kuma Allah alayi guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa zoben a hannun dama ne saboda manzo Allah yana son damantawa, kamar hadisin Aisha yana cikin Sahihain. Manzo Allah yake cewa kan nabi yajibu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa dhuhuri wa fi sha'nihi kullihi. Na Aisha take cewa damuntawa na burge manzon Allah. Annabi yana yawan son, yana son abu dama dama, A babin taje kansa, sa takalminsa, wankansa na janaba, ta ce kai dukkan al'amuran manzo Allah ma yana son damuntawa damuntawa. Imam Ahmad ya kyamatar da sa zobe a yatsa tsakiya. Wannan yatsan da ni nake da zobe, wannan yatsa tsakiya, Imam Ahmad ya kyamatar. Yace bayan wannan, ya ce yana kyamar ma ka sa zobe a wannan yatsan da kake tafiya. Ahmad ya kyamatar da wannan. Me yasa ya kyamatar? Saboda ruwayat da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa sun nuna cewa Annabi yana sa zobe ne shi a ƙaramin yatsa. Wannan yatsan Annabi ne fiye sa zoben sa. Alkansar wannan dan kankanin yatsan annabi manzo Allah ya fiye sa zoben sa. Shi yasa Imam Ahmad ya kai abin zuwa ga shi yana kyamar ka sa a wannan da wannan, ka tafi zuwa ga wannan. Ga malamai suka ce babu abin kyama saboda ba abu ne da za a ce ga ladansa idan ka yi ko ga zunubin ka idan ka bari ba. Abu ne da Annabi ya riƙe shi a babun dalili na ɗaukan na rikin stamp da kuma dalili na kwalliya. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son gayi, yana son kwalliya, yana son ado. Da haka na daga ciki shi sa manzo Allah yake cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah madauki sarki gayi, Allah mai sarki yana son kwalliya, da haka kuma shi ma Allah sarki kyakkyawa ne. Allah madauki sarki kyakkyawa ne kuma yana son kwalliya. Allah yana son abu gayi. Shi yasa ma ba a so mutum ya dinga zama hakan nan daka daka yana cewa a shi sunnar ma'aiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan gayi ne. Kuma a kore shi ana so ka dinga koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen dukkan abubuwa da kake yi. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن يحيى حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب عن سليمان بن بلال عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر نحوه. An samu wannan riwayar ta shi wannan silsilar na karanto yanzu irin wannan riwayar da makaranta a sama. Hadisi na gaba. حدثنا أحمد بن منيع حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة. Imam Ahmad ya zo jinjina wannan mutumin Hammad ibn Salama da yake malamin sani, malamin sa ne sosai, yana ji da shi. Imam Ahmad yake cewa ad'u li Hammad ibn Salama qabla an ad'u li abi. Abu Hanifa ma rawaito nan daga shi, Abu Hanifa shi ma ya karatu ne, yake cewa ad'u li Hammad ibn Salama, an ji Imam Abu Hanifa, afwan, Imam Abu Hanifa yake cewa nakan yi addu'a ga Hammad ibn Salama malami na qabla an ad'u li abi, kafin ne addu'a ga babana. Aka ce me yasa? Yace saboda Hammad ibn Salama ya nuna min hanyar tafiya aljanna, mahaifina duniya ya kawo ni. Yace duk hadisai da galibi na haddace su na ji na bakin Hammad ibn Salama. Ba malami na da na tasirantu da karatunsa sosai na zama Abu Hanifan da ake ji na Abu Hanifa sama da Hammad ibn Salama. Yace shi yasa farko zan yi addu'a sai na ce Allahumma ighfir li Hammad ibn Salama, bayan ya gama wa malamin sannan sai ya mahaifinsa addu'a. Inda Imam Abu Hanifa. قال yake cewa ra'aytu Ibn Abi Rafi', ya ce na ga al-Imam Ibn Abi Rafi' yatakattam fi yaminihi. Hammad ibn Salama ya ce da na ga Ibn Abi Rafi' yana sa zuban sa hannun dama. Fasaltuhu, Hammad ya ce sai na tambaye shi an zalik, game da me yasa in zaka sa zobe sai a hannun dama dama. Fa qala, sai ya ce ra'aytu Abdullah ibn Ja'far, ya ce dalili shine na ga Abdullah ibn Ja'far ayatakattam fi yaminihi, yana sa zoban sa hannunsa na dama. Wa qala Abdullah ibn Ja'far, ya ce har ma na ji Abdullah ibn Ja'far yana cewa kana Rasulullahi yatakattam fi yaminihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa zoban sa ne a hannunsa na dama, inji shi Abdullah ibn Ja'far. To Abdullah ibn Ja'far shine Abdullahi dan Ja'far ibn Abi Talib bin Abdul Muttalib al-Hashimi al-Qurashi. Abdullah ibn Ja'far ɗa ne ga Ja'far ibn Abi Talib. In ba mu manta ba na taɓa magana akan Ja'far ibn Abi Talib. Aliyu yana da wa mai suna Ja'far, wanda shine aka yi hijira zuwa ƙasar Habashi, shi tuna da Najashi. Da haka shi Ja'far yana da mai suna Abdullahi, ko muna ganewa kuwa? Aliyu yana da yaya, tsakanin Aliyu da Ja'far shekara 10 a haife. Game da ruwaya cikin littafan tarihi suka tabbatar, kamar su Al-Isaba Ibn Hajar, kamar su Usdul Gaba, kamar su Al-Istizkar Ibn Abdul Barr, duk malaman tarihi sukan ce kamar koda kusa kusa ma littafin Siratu Sahaba na Dr. Mustapha Murad da kuma Hayatu Sahaba na Muhammad ibn Yusufin, ga kuma littafin Siratu Sahaba shi ma na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ga kuma abin nan Rijalun Nisa Hawla Rasul na Salisu Abu Aziz. Wannan tafai duka sun tabbatar da tsakanin Ja'far ibn Abi Talib Da Ali bin Abi Talib shekaru 10 ne a haifayya. Da aka tazara akwai nisa sosai. Shi Annabi ya ba wa Ja'far, ya ba Ali shekara 30, amma Annabi ya ba wa Ja'far shekara 20 ne, kuma na ganewa kuwa. Da aka tsakanin shi Ja'far da Aliyu shekara 10 ne a haife. To shi Ja'far yana da mai suna Abdullahi. Mun fahimta kuwa? Shi wannan Abdullahi ne yake ba da labari, ci an gan shi yana sa zobe a hannun dama. Sai aka tambaye shi da yake ya tashi ya ga manzo Allah, sai ya ce a ai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yana sa zobe a hannun dama, ya tashi ya ga manzon Allah. An gane? Da haka shi sahabi ne, baban shi ma sahabi ne, mamarsa ma sahabiya ce. Kaga wannan tuna mai na tsindim, nurun ala nurun, ya lillahu li nurihi man yasha'u. Babanka sahabi, mamarka sahabiya, kai sahabi, ai kawai tabarakallah masha Allah. Eh mana aljanna automatic insha Allah. Ba mu da wani shakka kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a lokacin da yake rayuwa ana ce masa sayyidul alam. Idan ana neman wadda a babin ilimi ya zama shakundum, to ana masa wannan takin da ya kai shakundum a ilimi. Wani abin mamaki, an haife shi a ƙasar Habasha, Ethiopia. Lokacin da aka yi hijira farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiran garin Makka suka hurawa annabi wuta, suka hura sahabbai wuta. Manzo Allah sai ya ce abin da za ku yi shine ku tafi ƙasar Habasha, akwai wani sarki sunan shi Najashi, sarki ne mai adalci, bai yadda a zalunci kowa a garinsa. Shi Ja'far matar shi lokacin tana da cikin Abdullahi, suka tafi da tsohon ciki tiki tiki hakan na aka yi tafiya tun daga garin Makka har ƙasar Ethiopia. Ne aka ta dinga nikawa ta je ta bai daɗe ba sai ta haifa Abdullahi. Shine farkon wadda aka haifa a ƙasar Habasha a lokacin da aka hijira farko. Shi yasa yake jin daɗi yana alfahari cewa babana da mamata garin gudu da addini aka haife ni a can. Da haka shi yasa ake ce masa Maulid Habashi Maskan Madini. An haife shi a ƙasar Habasha, amma kuma rayuwarsa ta rayu ne a garin Madina saboda baban shi ya dawo da shi. Yana da wani ɗabi'a da aka cire shi da shi, ana masa take da Aljawad ibn Aljawad. Ba zai taɓa yiwuwa ka zo wajensa haka bai baka komai ba, ba zai iya ba. Ko gaishe shi ka zo cewa sai ka dawo gaisa, to ba zai iya ba, sai ya ce dan tsaya mana, sai ya taso in baka kyauta. In ka miƙo hannu ko gaisa, to ba zai barka ba sai ya baka kyauta. Shi ba zai iya haɗuwa da kai ba sai ya maka kyauta. Shi yasa baya rasawa. Aka ce me yasa? Yace saboda ina bayarwa, shi yasa bana rasawa. Babansa ma Jafar haka yake da wannan kyautar, haka ya gaji babansa wajen kyauta. Ziljana Haini shi ne da ake masa take da mai fuka-fukai guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gan shi a cikin aljanna da fuka-fukansa ya tsiru fiha, yana shawagi da fuka-fuki a cikin gidan aljanna. Da aka yi sha filin yaki. Sannan shi ya auri Zainab ‘yar Ali bin Abi Talib. Muna fahimta? Kaga shi babansa Ja'far da Aliyu wa da kani ne ba? Sai ɗan yaya ya auri ‘yar kani, da aka sai ya auri ‘yar Nana Fatima Zainab, da aka ya auri ‘yar kanin babansa, da aka an musu haɗin gida, kamar yadda manzo Allah ya auri, kamar yadda Annabi ya aura wa Ali bin Abi Talib Nana Fatima, to shi ma hakan nan ya auri ‘yar Ali bin Abi Talib, saboda Ali bin Abi Talib kanin babansa ne. Sannan ya zo na garin Basra, ya je ƙasar Kufa, ya je ƙasar Syria. Mutum ne mai karamci ƙwarai da gaske. Ba za ka taɓa gani yana magana mara kyau, ko ka same shi a cikin wani hayaniya, ko ka same shi yana wani rashin mutunci, babu ruwansa. Mutum ne mai kamun kai. Ko da ka zo ka masa wawanci, wai za ka ɗaba humul jahiluna qalu salama, in ka zo ka masa wawanci sai ya ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ka ɗura mar ashar, ka ɗura masa sai ya ce ayi haƙuri, ayi haƙuri. Baya faɗa, baya hayaniya, baya rigima, ba zage-zage, ba tashin hankali. Duk abin da zaka masa ba zai ce maka kuma sai dai ce maka ayi haƙuri, ayi haƙuri. Allah bai ce mai faɗa ba, mu Allah bai so mai faɗa, baya fushi sosai, baya fushi. Sannan mawaƙan musulunci sun yi ta baitutun waƙa akan yaban shi ƙwarai da gaske. Amma ce Abdullahi ibn Ja'far wa ibn Zubair sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, da shi Abdullahi ibn Ja'far da kuma Abdullahi ibn Zubair. Malaman tarihi suka ce sun wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a suna yin shekara bakwai bakwai. Shekara bakwai ba.
Kaga kaman primary 1 ba, kamar yaran primary 1 suna yin kankana na hakan nan, ba ma dan shekara 7 nan. Kaga yara kanana suke suka manzo Allah mubaya'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hango su sun taho, yara yara kanana sun ga ana mubaya, su ma suka taho tiki tiki kamar za su faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kyalkyale da dariya, yayi murmushi. Da ya gan sun taho suka miƙo hannu, manzo Allah sai ya miƙa musu hannu, suka Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya. Yara kanana shekarar su bakwai bakwai. Kaga manzo Allah babu girman kai, yadda ya miƙa babba kai miƙa yaro dan shekara 7, ba wani ganin sun yi kazanta sun yi yara, manzo Allah baya yin wannan sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin komandoji da aka sa su a lokacin da za a ji yaƙin Siffin, ya rasu a garin Madina shekara 80 bayan hijira. Allah mai sarki ya ji kan shi ya gafarta mishi, Allah ka sa mu tare a cikin gidan aljanna. To shi yake ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa zoba sani a hannun dama, shi sa ni ma nake sa zobe na a hannun dama. Wannan yake nuna maka cewa sahabban Annabi ba irin mu ba ne. In aka ce Annabi yayi abu, magana ya kare, kafa ya wadatar da su, inda Annabi yayi buƙatar su ta biya. Su dai ko matsalar ba za su yi abin da Annabi bai yi ba ne. In aka ce Annabi bai yi ba, babu ruwansu, amma Annabi yayi to sun yi kawai. Annabi yayi dan kwalliya ba matsalar su bace wannan, inda annabin yayi buƙata ta riga ta biya. Hadisi na gaba: حدثنا يحيى بن موسى حدثنا عبد الله بن نمير حدثنا إبراهيم بن الفضل أنا عبد الله بن محمد أنا عبد الله بن جعفر. عبد الله بن جعفر yake cewa annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yatakattamu fi yaminihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zoban sa ne a hannun dama. Akwai magana da ke cikin littafin Mawahibul Laduniya na Imam al-Bajuri shafi 208, hakan nan Jami' Shuru Shama'il shafi 222. Wannan malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa zobe ne a hannun dama takarruman, saboda fifita daman kamar da muka faɗa a baya. To amma an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa zobe a hannun hagu, ba wai kadai a dama ya dinga sa ba, mun gane? An rawaito ya sa a hannun hagu. Shi yasa ma al-Imam al-Iraqi yayi baitin waƙa cewa waqad yake cewa yalbisu kamar wal Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa zobe kamar Imam al-Bukhari ya rawaito fi kansar a ɗan ƙaramin yatsan sa, yaminan aw yasaran, ya sa a hannun dama a wannan yatsan, ya sa a hannun hagu a wannan yatsan. Kilahuma dukkan su fi Muslimin, duka hadisan na cikin Sahih Muslim cewa manzo Allah ya sa a hannun, ya sa zobe a wannan yatsan na hannun dama, ya sa a wannan zobe na hannun hagu. Da aka yake cewa dukkan Imam al-Iraqi yake cewa dukkan wanda kai a cikin su ya ce babu laifi ma yake sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan yake cewa malamai suna ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka ne saboda ya samu al'umma sauƙi. Akwai wanda yanzu aka ce sa ba hannun dama zai ji akwai dan wahala haka, wani ya fi ganewa yanzu ko agogo misali, wani kace sa hannun dama zai gani lokaci da shi ba saboda ya saba da hagu. Shi yasa ba laifi ba ne in ka sa a dama, babu laifi manzo Allah ya sa zoban sa a hannun dama, in ka sa a hagu babu laifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a hannun hagu. A sannan wasu malamai suna ganin cewa me yasa, me hikimar da yasa Annabi yake sa zobe a wannan yatsan dan kankani, dan ƙaramin yatsan nan, bai sa a sauran yatsun ba? Suka ce saboda ya nesanta shi daga taba kazanta, saboda kaga zuban Annabi sallallahu alaihi wasallam jikin shi akwai ne, akwai sunan Allah. Shi yasa manzo Allah bai sa shi a hannun hagu ma, a hannun daman ma sai ya sa shi a dan ƙaramin yatsa, saboda koda wani lokaci wani abu na kama da kura ko kama datti ko kama wani abu haka na kamar su danyen nama ko wani abu da yake da alaka da dan kyama hakan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a hannun dama, kuma ya sa a ƙaramin yatsa saboda ya nesantar da shi da taba duk abin da ba za a so a ce ya taba ba. Sannan akwai ruwayoyi da suka nuna cewa Annabi ya sa hannun hagu, misali kaman Imam Sha'ul Ma'bud na Al-Azim Al-Abadi sharhin Abi Dawud juzi na 7 shafi na 6 yake cewa an samu ruwaya cikin Sahih Muslim daga Anas dan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kana nabi kana khatimun nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi. Anas da ya rawaito ruwayoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa game da zoban sa, ya ce zoban Annabi ya kasance a wannan yatsan, wa sha ila kansar yayi ishara zuwa ga dan kankanin yatsan sa fiye da yusra. Anas ya ce amma a wannan hannun Annabi ya sa zobe. Yanzu ga shi Anas ya nuna cewa a hannun, a ƙaramin yatsa a hannun mai hagu. Anas ya ce manzo Allah a wannan hannun hagu, a wannan yatsan a nan yake saka zobe. Da haka manzo Allah kin ya sa a hannun hagu, ruwaya tana cikin Sahih Muslim. Sannan akwai ruwayar Tirmizi daga Abi Ja'far yake cewa Al-Hasan da Al-Husain jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun sa zobunan su a hannun hagu.
Kuma hannun hagun ma a ɗan ƙaramin yatsa, domin koyi da kakansu Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai riwaya daban tana cikin Sahih Muslim daga Anas dan Malik, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa zobe. A wannan zoban, inda rubutun zoben yake sama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana juyar da shi ya sa shi ta cikin hannunsa haka. Da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa zoben ma, ko ya sa a dama ko ya sa a hagu, inda tambarin yake haka na ɓoye shi yake, sai ya sa wajen tambarin a ciki. Imam An-Nawawi a cikin Sharhin Sahih Muslim juzi na 8 yake cewa hikimar da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake juyar da zobansa ta ciki, ya ce saboda dalilai da yawa. Dalili na fari shine kada ya dinga barin sa a nan wani abu na goga goga ya goge abin da yake rubuce akan zoban na Muhammadu Rasulullah. Ɗaya. Abu na biyu, ya ce galibi da yana tafiya wajen hannunsa bai da control ɗinsa, ya fi samun control ɗin cikin hannunsa. Kar Annabi sallallahu yana tafiya wani abu da bai dace taɓa sunan Allah bai taɓa hannun. Abu na uku, ya ce manzo Allah yana haka ne domin ɓoye abin da yake jikin zoben sa, dan kar wani ya saci mai a jikin zoben a rubuce ya je rubuta shi ma. Yasa manzo Allah yake sa ciki dan ya ɓoye. Kaga yanzu idan na ɓoye cikin zoben nan na, ai baka suka faɗi kalan da yake cikin sa ba ko? To manzo Allah yakan ɓoye saboda wani kada ya ga yadda manzo Allah ya rubuta su, ya rubutun Muhammad Rasulullah akan zoben sa, ka kwaikwaya ka je kana satan stamp din Annabi. Yasa manzo Allah yake boyewa, yake sa shi ta ciki, in ya dangwali ta wada haka sai ya buga. Sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na 99. Hadisi na gaba, hadathana Abu al-Khattab Ziyad ibn Yahya, hadathana Abdullah ibn Maimun an Ja'far ibn Muhammad an abihi an Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah al-Ansari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yatakattamu fi yaminihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zoban sa ne a hannunsa na dama. Wannan shine riwayar da aka samu daga kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir dan Abdullah. Jabir shine Jabir dan Abdullah ibn Amr ibn Haram. Wannan shine sunan babansa. A lokacin da yake rayuwa ana masa take da al-Mujtahid al-Hafiz. Ya kai matakin da zai kallon nassi, ya kalli aya ko ya kalli hadisi, ya ijtihadi, ya zakulo hukunce hukunce a ciki, sannan ya haddace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Yana daga cikin wanda aka yi bai'atul Ridwan da su, shi Jabir. Sannan shine wadda a wanda aka yi Little Aqaba zama na biyu, shine ƙarshen wanda ya mutu. Dan an yi zaman farko Little Aqaba na farko, an yi asaniya. To a wanda aka yi zama na biyu da su bayan mutanen Madina sun zo su mutum bakwai, suka koma suka dawo mutum 70. To a wannan mutum 70 da aka yi akwai baban Jabir a ciki, shine mutum na ƙarshe da ya rasu a cikin wannan tawagar. Ya Jabir ya rawaito hadisai 1540 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi daidai guda 1540. Ya rayu shekara 94. Allah ya masa tsawon rai sosai ma kuwa, 94 ya sai shekara 106. Kaga a wancan zamanin ka samu shekara 106 ai ka dan dana yi. Amma a zamanin yanzu kai shekara 106 ba za ka gano ba fa. Haƙorinka gaba ɗaya za su zube, idan ka zai daina kallo, ban gida ma sai an kai ka, fitsari ma sai ka ihu za ka in ba sa ba. Wani tsoho bai kai shiga 100 ma fa, in zai fitsari sai dinga cewa matan shi maciji a wandona, maciji a wandona. Za su gane cewa fitsari yake so, sai tsammanin maciji ne a wandonsa. To amma a wancan lokacin da yake mutane da sun wa addini hidima da lafiyarsu da ƙarfinsu da idansu da haƙwaran suke mutuwa. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Zadul Ma'ad yake cewa dukkan mutumin da ya tsaya wa addinin Allah hidima, ya karanta Qur'ani sosai yana yaro, ya yi ƙoƙari ya bi Allah sau da kafa lokacin da yake ƙarami, ya wa addini hidima, idan ya tashi tsufa Allah zai kiyaye shi. Kafin ka ga mutumin da za a ce maka malami ne, yara suna bola a unguwa suna wasan kura da shi, wallahi yana wahala. In ga tsoho a unguwa ya fitin yaran mutane ana su ƙwallo, sun buga ta nan ya bi, sun buga ta nan ya bi su, to ka samu wani tsohon lokacin da yake yaro ni gani suwaga yake yi. Amma bawan Allah da ya tashi ya karanta Qur'ani, ka duba malaman allo mana, ka duba malaman makarantar allo, za ga mutum ya tashi tun yana kolo ya zama titibiri, ya zo zama gardi, ko kusa titibiri, titibiri wasu mun gardi ba sai haira ke su ai. To har ya zo ya zama malami, ya zo yana karantar da al'umma fi sabilillah, yake karantar da al'umma, wallahi za ga ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa, amma hankalinsa a jikinsa. Akwai mutumin na san shekarar shi ta fi 100 ya mutu, wallahi yana shan rake. Shekarar ta fi 100 yana shan rake sosai, yana shan rake, zai kari rake, ya raken da sai sha rake sanda, kai baka saka sha rabin sanda ba. Kuma wallahi idan sara yake gani, kuma kunnen shi yana ji, kuma da kanshi yake zuwa ban gida, zai je bayan gida yayi wanka, zai je bayan gida yayi alwalarsa, zai zo ya sallarsa, kuma yana zuwa juma'a har ya mutu. Me yasa? Duk lokacin da ihfazullah Yahfazu, ka kiyaye Allah lokacin da kake ƙarami, in ka girma sai Allah ya kiyaye ka. Yahfazullah tajidu tijahak, ka kiyaye Allah kana ƙarami, in lokacin da ka je gaba shekaru suka fara maka yawa, sai Allah ya kiyaye ka. Wallahi za ga mutum ba zai haukace ba, ba zai dinga surutai ba kai ba gindi ba, ba zai dinga wasu abubuwa da za a dinga masa dariya ba, Allah zai kiyaye shi. Sannan ya rasu shekara ta 78 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Jabir yake ba mu labarin cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yatakattamu fi yaminihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zoban sa ne a hannunsa na dama, inji Jabir dan Abdullahi al-Ansari. Hadisi na gaba, hadathana Muhammad ibn Humayd الرازي قال حدثنا جرير عن محمد بن إسحاق عن سلت ابن عبد الله قال كان ابن عباس يتكتم في يمينه. سلت ابن عبد الله yake cewa Abdullahi dan Abbas ya kasance yana sa zuba sa ne a hannunsa na dama, wala ikhaluhu illa qala, ya ce kai bana ma zato fa, bana ma zato face dan Abbas illa face ya ce kana Rasulullah ya takattamu fi yaminihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zubi na hannunsa na dama. Wannan gabar tana da dan rawan da ba za a iya gane ta ba. Akwai wannan ruwayar tana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4229, sannan tana Tirmidhi hadisi na 1812. Muhammad ibn Ishaq yake cewa ra'aitu ala Asil ibn Abdullah ibn Nawfal, na ga zobe a hannun Asil ibn Abdullah ibn Nawfal, na ga ya sa zobe a dan ƙaramin yatsansa na hannunsa na dama. Fa qultu, sai na ce wa Silt, ma haza, ya kai Silt, me wannan kuma hannunka dan ƙaramin yatsa na hannunka da dama, me wannan? Naga zobe. Kare ya ce ra'aytu ibn Abbas yalbasu khatimahu hakaza, inji Silt, kamar da ya kawo a nan, kaga bai kawo wannan ruwayar ba. Sai Silt ya ce na ga Abdullahi dan Abbas yana sa zobansa a dan kankanin yatsa a hannunsa na dama, waja'ala fassu ala zahriha, amma idan ya sa zoban sai ya juya saman zoban inda tambari yake, sai ya juya cikin tafin hannunsa ya ɓoye. Haka daga dan Abbas yana ji shi Silt. Qala wala yuqalu ibn Abbas illa kana yadhkaru anna Rasulullahi kana yalbasu khatimu kazalik, ya ce bana tsamma Abdullahi dan Abbas yana yin haka face na jingina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zoban sa ne a ɗan ƙaramin yatsa, kuma ya juya wajen da yake sama wajen rubutu, ya juya cikin tafin hannunsa. Yace haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi Silt. Shi yasa ruwaya, wannan ruwaya ta fito da wannan hadisin fili. Allah ya sa mu fahimta. Hadisi na gaba. حدثنا محمد ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن نافع عن ابن عمر، عبد الله بن عمر yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ittakaza khatiman min fidda, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki zobe na azurfa, waja'ala fassuhu mimma yali kaffahu, annabi sai ya juyar da inda rubutun yake sama, inda tambarin yake, inda ya maida shi ta cikin hannunsa ba ta waje ba, dan kar ake aga me yake jiki, ballantana ma wani ya sata. Wa naqasha fihi Muhammadu Rasulullah, annabi ya sa an masa rubutun Muhammadu Rasulullah a jikin zobansa. Wa naha, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani an yunqasha ahadun alaihi, manzala ya ce kada wani ya yadda ya kuskura abin da rubuta a jikin zobe na kai ma ka je ka rubuta a jikin zoben ka. Annabi ya hana, saboda wannan stamp din annabi daga ofishin manzon Allah ne, kai ba yadda ka sa ba. Wa huwa alladhi saqada min mu'aqib fi bir Aris, ya ce wannan zoban shine zoban da ya faɗa a cikin rijiyar Aris a hannun Mu'ayqib. To in ba ku manta ba, mun karanta wani hadisi satin da ya wuce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar zobe, ya bar zoben sa hannun Abubakar Siddiq ba, daga hannun Abubakar ya zo hannun Umar, a hannun Usman wata yana kan rijiyar Aris sai zoben ya faɗa. Mun karanta wannan ruwayar a baya. Ga kuma wannan ruwaya ta wutar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a zoben ya faɗa ne hannun shi Mu'ayqib. Ruwayar baya ta ce zoben ya faɗa ne hannun Usman. To hannun wa ya faɗa? Mun gano sar? Ruwayar baya hadisin ya inganta, ta ce a hannun Usman, zoben a hannun Usman ya faɗa rijiyar. Wannan ruwaya ta ma ta inganta, ta ce a hannun Mu'ayqib ne zoben ya faɗa cikin rijiyar. A shi yasa a cikin littafin Jami' Shuruhul Shama'il malamai suka ce abu mai sauƙi ne. Dama in ba ku manta ba, satin da ya ce na kawo magana cewa zoben asalin mai ajiyarsa shine Mu'ayqib. Tun annabi na rayu annabi yakan ba Mu'ayqib ajiya. Da manzo Allah ya rasu, mulki da hannun Abubakar Siddiq. Abubakar sai ya ce Mu'ayqib, ka cigaba da riƙe zoben nan, idan muka tashi buƙata za mu yi stamping, za mu karɓa. Mun gane wasan nan? Haka Abubakar zai karɓa ya aiki sai ne Mu'ayqib ajiya. Hakan nan Umar ma ya zo yake yi, haka nan Usman yake yi. Sai malamai suka ce akwai wani abu da za mu iya hakaitowa na yadda abin ya faru. Usman ya zo kan rijiyar ita Biru Aris ne, mai yiwa zai yi wani aiki. Muna ganewa? Sai Da ya gama rubutun abin da zai rubuta, ga yanzu zai karɓi zobe ne stamp. Sai ce Muwaƙib, ka mu zobe. Sai Muwaƙib ya bashi zobe. Da Muwaƙib ya bashi zobe, Usmani ya gama aikin da zai yi, sai ya riƙe zoben. Wanda idan sahabban za su yi aiki kamar Abubakar Siddiq, kafin ya buga stamp ɗin, sai ya sa zoben a hannunsa tabarrukan bi Rasulillah, saboda neman albarkar manzon Allah. Sai ya sa a hannunsa, in ya gama sai ya stamping can, sai ya cire, sai ya miƙa Muwaƙib. Shi ma Umar haka yake, shi ma Aliyu haka yake, shi ma Usman haka yake. Shikenan, wata rana suna zaune kan rijiya, sai Usman ya ce, "Ba ni zoben nan." Sai ba Usman zobe. Usman ya gama rubutun abin da zai rubuta, ya yi stamping. Yanzu kaga me ya kamata ya yi? Zai cire ba? Idan ya cire, sai miƙa waye? Muwaƙib ba? Ya ce, suka ce to da ya cire zoben haka zai miƙa Muwaƙib. Ya miƙa masa, Muwaƙib bai karɓa ba. Shi tsammanin Usman ya ba Muwaƙib, ya ba ya zai karɓa haka. Shi Usman ya miƙa, tsammanin sa hannun Muwaƙib yana ina? Kuma ta saman rijiya fa, na rijiya ce, dan suna nan, wani na bakin rijiya ta nan, wani na gaba rijiya ta nan. Shi Usman ya miƙa, Muwaƙib a nufin zai karɓa, Usman ya saki a shi hannun Muwaƙib bai ƙara so inda zoben yake ba, sai zoben ya faɗa. Muna ganewa? Wasu kuma suka ce a yana faɗawa, yana ya bar hannun Usman, ya sauka hannun Muwaƙibin, sai ya tsalle. Ka kan ya ja bai tsalle ai ko? Da ya tsalle sai ya faɗa cikin me? Yanzu wanda ya ce ya faɗa daga hannun Usman ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba? Daga hannun Usman sai hannun Muwaƙib sai cikin rami ba? Kina sai a ce daga hannun Usman sai ya faɗa cikin rami, dan bai shiga hannun Muwaƙibin ya riƙe ba. Wanda suka ce daga hannun Muwaƙib ne, suka ce ya faɗo hannun Muwaƙib ɗin amma bai samu damar riƙe ba ya faɗa. Da kan ka ji ruwayar hannun Muwaƙib, to abin da ta nuna kenan. Ruwayar Usman abin da ta nuna kenan. Allah ya sa mu fahimta. Wannan shine abin da malamai suka tantance game da ita wannan ruwayar. Hadisi na gaba. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا قاتم بن إسماعيل عن جعفر بن محمد عن أبيه. جعفر بن محمد شيني جعفر بن علي الباقر بن حسين بن علي بن أبي طالب، جي كان علي بن أبي طالب ne. An gane? Yake cewa mama sai ce Ummu Abdullahi bintul Hassan ibn Ali. An sa masa Abdul Baqir ne, ana ce masa Ali al-Baqir. Malamai suka ce da annahu baqar al-ilma, saboda ya kai matuƙar shakunduma ilimi. An gane? Ya kutsa ilimi, yayi nutso cikin ilimi. Ba irin ilimin da fa za ka yi tunanin an ce su wani malami, su wani malami, malaman dama da suke rubuta juz'i 50, 60, ba irin wani ilimin ba fa. Wato ilimin sa ya kai matakin da kusan duk abin da zaka tambaye shi a musulunci zai yi wuya a ce bai da abin cewa akai. Kuma zai zama yana da abin cewa ba magana ta kai ba fa, magana ta hadisin manzo Allah ko ayar Qur'ani. Eh, ka faɗi kaza sai ya ce ƙarshen aya kaza za ya fahimtar kaza, da haka in kai istinbadin hukunci kaza, ƙarshen aya kaza zai nuna kaza, kalla hadisi kaza zai nuna kaza, zai nuna kaza, zai nuna kaza. Shi yasa ake Abdul Baqir, saboda baqara ilmi ya kai makura wajen nutsu a cikin ilimi. Mutum ne mai taka tsantsan ƙwarai da duniya, yana taka tsantsan sosai fa. Idan ma bai taka tsantsan mai yana ina ba ya mutu ba. Shi yasa matsalar duniyan nan kenan. Shi yasa kake ga zaka ce maka wani zahidan, wani na taka tsantsan da duniya, saboda ya san cewa ba wajen zama bace, ba wajen zama bace. Shi yasa Umar yake ce mata, ke duniya gari gairi, je ki samu wani daban ki je ki yaudare shi. Fa inni, amma ni kin gani nan, tallaqtu ki salatan, na miki saki uku. In aka saki mace saki uku ana kome ne? Yace na miki saki uku, talaqatul laraja tafi. Yace babu kome, ni da ke mun yi hannun riga, ba kome. Dan na sai kin aure ne tukunna wani, kin auri wani ya saki ki zan sake dawo da ke ba? To ba za ma ki auren balantana dawo da ke, ni na sake ki saki har abada. Da haka ya rasu shekara ta 118 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake nuna mana yake cewa kan al-Hasan wal Husain, ya ce Hasan da Husain ya takattamani fi yasari ma, sun kai suna sa zobunan su ne a nasu na hagu. Da Al-Hasan da Al-Husain jikokin Annabi, wanda manzo Allah ya cewa sayyida shabab aljanna. Annabi ya ce wayannan yaran su ne shugabannin duk wani matashi a gidan aljanna. Duk wani saurayi matashi a gidan aljanna to shine su ne shugabannin sa. An gane? Idan kana so ka gane su waye wayannan yaran, ka duba littafin Siratu Sahaba na Dr. Mustafa Murad, yayi magana doguwa akan su da wasu abubuwa da Allah ya musu exceptional. Wallahi jinin annabta ne, jinin annabta ne, kakansu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah yana son su matuƙar so. Akwai ran da manzo Allah yana kuduba akan hudubar juma'a akan minbari, Annabi ya hango Al-Hasan ibn Ali yana tafiya da doguwar rigarsa jallabiya, yana takawa yana faɗuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da huduba, ya sako, ya zo ya ɗauke shi a hannu, ya koma Manzo Allah ya ce lalle Allah ya gaskiya, innama amwalukum auladukum fitna. Allah ya yi gaskiya, dukiyarku 'ya'yanku fitina ne. Naga wannan yaron wallahi na kasa haƙuri sai na sukun ɗauke shi, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ne ci gaba da kutubarsa. To da haka suna sa zobunan su ne a hannunsu na hagu a ƙananan yatsu saboda sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tabbatar da kenan ya halatta sa zobe a hannun hagu. Hadisi na ƙarshe: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن حدثنا محمد بن عيسى وهو ابن الطباع قال حدثنا عباد بن العوام عن سيد بن ابي أروبة عن قتادة عن انس بن مالك. انس بن مالك yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kana yatakattamu fi yaminihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa zoben sa ne a hannunsa na dama. Wannan ita ce riwayar Anas. Da haka ya halatta ko ka sa zobe a hannunka na dama ko ka sa zobe a hannunka na hagu, duka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa, kuma hukunci agogo ma akai yake, wannan babu laifi. Wannan hadisin muna da bayanai dogo akan shi, shine hadisin ƙarshe a babin. In Allah da sati mai zuwa zamu tattauna akan shi, mu ga abin da Allah madaukakin sarki ya sa muka sani sai mu ji. Matsayin sa zoben gwal da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, Annabi ya taɓa sa zoben gwal, amma dai sa zoben gwal ya cire ya wurgar. Za mu ji bayanan malamai akan wannan zoben da kuma me yasa manzo Allah ya cire, da kuma yin da yasa ya cire, da kuma yin da yasa ya hana sawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan yana tambaya game da hadisin idza tabayatum bil ina. Yana tambaya game da hadisin manzo da yake idza tabayatum bil ina, idan kuka dinga kasuwanci na al'aina wa andartum, ba dai ma ya rubuta ba, wa nazatum aznab al-baqar taraktum al-jihad fi sabilillahi sallallahu alaikum dhullan hatta la yanzi'u ankum hatta tarji'u ila dinikum. Maza Allah yake cewa idan kuka dinga kasuwanci na al'aina, kasuwancin al'aina shine ka zo ka samu mutum ka ce masa wani da Allah ina so ka bani bashi, sai ce a'a ba zai baka bashi ba. Kun gane sana? Sai ce sai dai idan wannan abin da nake siyarwa ka saye shi. Idan ka siye shi akan 10,000, yanzu ya siyar ma akan 10,000 bashi. Ku fahimce ni? Ya siyar maka wannan abin akan 10,000 saboda ka zo neman bashi ne hana ka. Sai ya ce to amma zan siyar maka wannan abin 10,000 amma bashi. Sai ya siyar maka wannan abin bashi 10,000 akan ƙarshen wata za ka kawo masa. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi shine ka siyar min 8,000. Kuma fahimce ni? Sai ka saida masa 8,000, sai ya baka 8,000 cash. Yanzu ƙarshen wata kuma za ka kawo mishi nawa? To shine bai da ina. Haramun ne, riba ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, yace in kuka dinga irin wannan kasuwancin kuma kuka dinga bibiyar shanaye kawai, kenan ya zama ba ku da aiki kullun sai hada hadar siya da siyarwa, babu abin da yake gaban ku sai me za a siyar, me za a siya, wannan shine kawai da kallon tumanku da awakanku da kiwo. Wa tartumul jihad, kuka bar yaƙi domin taimaka addinin Allah, kuka bar gwagwarmaya domin taimaka addinin Allah, sallallahu alaikum zullan, Allah zai ɗaukara muku kaskanci da wulakanci, Allah zai daura muku. La yarza ila yanzu ankum, Allah ba zai ɗauki wannan kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun koma zuwa ga addinin ku, ku daina irin wannan kasuwancin, ku dinga taimakon addini, ku dinga gwagwarmaya domin taimaka addinin Allah. Babu ilimi. Misali Usaimin yanzu yake cewa galibi yaƙe-yaƙen da ake yanzu, haka Albani faɗa a cikin littafin sa Alhawi Alfatawa Albani yake cewa yaƙe-yaƙen da ake yanzu galibi yace ba su cika sharuɗan musulunci ba. Kaje a Syria ana yi, a Baghdad ana yi, a Somalia ana yi, a Iraki ana yi, a ina ana yi, a ina ana yi. Yace wannan yaƙunan galibi ba su cika sharuɗan musulunci ba, saboda dole idan za a yi yaƙi, shi yasa malamai suka ce ka kula irin wannan yaƙunan ba za ka ji wani malami mai sunan malami da ya kai makura cikin ilimi ka gan shi a cikin wannan tawar ba, zai wuya. Lokacin Ibn Baz na da rai, Usaimin na da rai, Albani na da rai, suwaye na da rai, su can na da rai, waye na da rai, duk ba su sa kansu a wannan rigimar ba. Inda a ce gaskiya da su za a yi wannan aikin. An gane wasan nan kuwa, da haka malamai suka ce duka kawai yara matasa ne da suke da wani hamasa, suna da kishin addini, ana yin yaƙi da ƙarshen shugabanci na musulunci. Wannan shugaba ne, an yi da shugabanci a musulunci, da irin wannan ake yin yaƙi. Allah ya sa mun gane. Wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda kai bayani akan wannan shi kasuwanci.
Baiwar ina.
Misali, kamar mutum ya.
Wani a tambaya hukuncin ankon biki, anko da mata suke a ranar biki. Ibn Baz ya ce kiristanci ne.
Ya ce dan asali an samo shi daga matan zumunta. Asali da babu shi, ba san shi ba, matan zumunta ne suka fara. Da suka fara suna yi suna yi, sai shigo cikin musulmai. Ana yi a lokacin aure. Yanzu kaga mu abin namu ma ya ma wuce na mutanen daɗin. Ana yin anko a lokacin aure, yanzu aka da ana ya suna, yanzu har a mutuwa anko ake yi. Wallahi idan mutane suka baban su bai da lafiya, sai su sauri su raba anko. Wani ranar mutu, ranar sadakan uku za su yi anko set. Wallahi a yi a aure, a yi a suna, a yi a mutuwa. Shi yasa malamai suka ce bai kamata, manzo Allah ya faɗa mana dama da sabi anna sunna man kana qablakum. Manzo Allah ya ce za ku dinga bibiyan tafarkin rayuwar wadda suka rayu kaman ku Yahuda Nasara. Manzo Allah ya ce in za su shiga ramun gafiya sai kun bi su, duk abin da suka yi sai mun yi. Yanzu shine abin da yake faruwa ai, duk abin da suke yi sai mun yi. Da haka bai kamata a ce musulmi yana wannan, yana barin iyalansa ko shi yana yin wannan abu, bai dace ba. Tambaya ta biyu na cewa shin mutumin da yake birni zai fitar da zakka ya aika ta ƙauye? A'a, annabi cewa ya to khazu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. A karɓa aghniyaihim, aghniya'il balad, turaddu ila fuqara'il balad. Hakan nan Ali shi ke faɗa a cikin littafin Safi'ul Muyassar cewa ana so a karɓa a wajen mawadatan gari a maida shi ga talakawan gari. Amma misali akwai yadda yake halatta ka ɗauki zakka daga wani gari kai ta ko daga wani birni kai ta ƙauye. Misali duk mutanen birnin a wadata suke, ba wanda ya ci ba shi zakka, to yanzu babu laifi ka ɗauka a kai ƙauye saboda ba sa buƙata. Ko kuma wayannan mutanen birnin bas su da buƙata mai tsanani sama da ɗan uwanka, ƙaninka ko yayanka ko babban ubanka da yake ƙauye ya fi su buƙata. To yanzu a nan zaka duba zumunci da ke tsakaninka da shi da kuma ya fi wayannan makwabtan naka buƙata. Saboda kaga idan kana cirewa kana aika a ƙauye, kullum kana wucewa da mota, mutanen gari za su na zagin ka, gashi nan matsiyaci baya cire zakka, saboda ba su gani kana yi ba. Kuma na ganewa kuwa, shi yasa malamai suka ce idan zakka tana da yawa, wani ka ba mutanen garin ku, wani ka kai wa mutanen yan uwanka da suke can idan suna da buƙata. Amma an fi so zakka a baya karɓa a gari, a ba da ta a gari, kamar da shi ma da yake ƙauyen ai akwai masu kuɗi a can. Shi yasa malamai suka ce sunnar Allah, Allah bai tara talakawa a gari ɗaya gaba ɗayan su, kowa talaka, Allah bayan haka. Allah dole sai ka samu kuɗi. Allah baya yi ko masu kuɗi gaba ɗaya a gari ɗaya, dan ya bar su haka duk mutuwa za su yi. Ya za a ce garin nan ba talaka ba, waye zai wanke maka yanka? Shi daga ta waye zai kwashi maka? Waye zai ma guga? Waye zai yanke ma farce? Waye zai koya yaranka ma karatu? Idan baka da lafiya wani likita ne zai duba ka? Shi ma biloniya ne, ina zai je asibiti ana neman 30,000, 100,000, dubu ana biyan shi wani albashi. Zai zauna a gida ne kawai shi ma ya huta da iyalansa ko? Da haka shi yasa Allah madaukin sarki bai yin wannan. Shi yasa Allah ya ce walau basatallahu rizqa la ibadi labagaw fil ardi walakin yunzilu biqadarin ma yasha. Inda Allah ya saukar da arziki, kowa mai arziki ne. Allah ya ce to mutane da sun yi girman kai a doron kasa, da sun yi zalunci, sun yi girman kai a doron kasa, sai dai yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah na saukarwa gwargwadon buƙata. Wane ya kamata a bashi sai a bashi, wane bai kamata a bashi da talauci, wane a bashi, wane a bashi da talauci. Allah ya ce mai kuɗi sai zama bawan talaka, talaka ya zama bawan mai kuɗi. Bawan sukuriya. Zaka je ka samu mutum biloniya mai kuɗin gaske, idan ka siya abu a wajensa sai ya ɗauko ya sa maka a mota. Yanzu ka siya kai talaka baka da ko naira, amma shine zilebaranka, ko ba haka ba ne? Idan da ce shi ma mai kuɗi ne, kai ma mai kuɗi ne, da me zaka zo ka siya a hannunsa? Abin da zaka ci waye zai noma maka? Waye zai je yana shan rana noma maka shinkafar da zaka ci? Babu. To shi yasa idan aka samu irin wannan, sunnar Allah shine Allah bai tara mutane bai ɗaya a waje ɗaya, talakawa dukkansu, masu kuɗi dukkansu, Allah bai yi, saboda za a yi mace mace. Hukuncin mijin da yake hana matarsa yin layya, a gaskiya bai kyauta ba. Layya wajibi ne fa, mace da namiji da kowa da kowa duk ana yin layya. Idan matarka tana da dama da sanin da za ta yi layya, babu laifi kamar ta yi da saboda samu ladanta ita ma a karan kanta, gwargwadon yawan gashin jikin dabbarta, gwargwadon kankarar zunubai da za mata. Idan kana ta yi mata asara. Idan ma kana da shi kamata ya ka ce wannan nawa, wancan naki, wannan na yara, babu laifi. Za ka faranta mata, za ta ji daɗi a ranta. Kada ka dinga hana matarka aikin alkhairi. Wai na cewa na ce Hassan da Hussein su ne shugabannin matasa a gidan aljanna. To wannan masu aure ko hadda marasa aure? Allah mai iko. To shi wanda ya aure shi ba saurayi ba matashi ba ne? Ibn Hajar ya kawo tafsilat ɗin matakin shekaru. Duk mutumin da ya kai kasa da 50, ai har yanzu ba za a ci mishi tsoho ba ai. Ana na a matsayin matashi. Eh, kuma sannan ka sani duk wanda zai shiga aljanna ba zai shiga da tsufansa ba. Kowa ma matashi zai shiga ba. Manzo Allah ya ce za a dawo da mutane maza gaba ɗaya hadisin Muslim, kowa za a dawo da shekara 35.
Da kar ka ga tsoho fata shi ta yankwane, jikinsa jijiyoyi sun tashi kamar masa wayari, kai tsammanin wai haka zai shiga aljanna. Ta ina? Tuwo Allah sarki da ya ci fanke ƙwaya biya sha bakin shayi sai ci ya ƙoshi. In muka shiga aljanna haka muna matasa, ai za a ci ba da bai ba shi ai ko. Manzo Allah ya ce Allah zai dawo da maza shekaru 35, mata za a dawo da su shekara 14, 15. Ka duba littafin Dr. Mustafa Murad na Nisa Ahlul Janna. Haka za a dawo da kowa. Shi yasa wata tsohuwa ta samu annabi ta ce, ya Rasulullahi, tsohuwa da shiga aljanna. Annabi ce, la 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 la, ina tsohuwa ina shiga aljanna. Ita bata gane wata juya tana kuka. Annabi na nufin sai an dawo da yarinya da kankanuwa, saboda ta shiga gidan aljanna ta ci sosai, ta more sosai, ta sha sosai. Da haka duk girman mutum ma zai dawo matashin ne. Da haka su Alhassan da Hassan ibn Ali da Husayn ibn Ali din za su zama shugaban dukkan wanda yake wannan matakin ne. Da kowa ma za a dawo da shi yaro ne matashi dan shekara 35. Haka manzo Allah ya ce za mu shiga aljanna a shekarun Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekara 35. A mutum ne yake so ya fara wani kasuwanci, sai istikhara, bayan yayi sai ya ji har yanzu yana so a ransa, amma yana waswasi. A'a, mu gane, malamai suka ce sakamakon istikhara fa ba ji a rai ba ne. Kula da hadisin Jabir. Manzo Allah ya ce idza hamma ahadukum bi shay'in, idan ɗayan ku yayi kura zai yi abu, ya roki zaɓin Allah, ya ce Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika alazim zuwa ƙarshe. Addu'a cewa kake Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amru khairul li fi dini wa ma'ishati wa aqibati amri fi dini wa dunyaya wa ma'ishati wa faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Malamai suka ce kai ma cewa kake ya Allah, idan har wannan abin alkhairi ne, Allah tabbatar min, faqdirhu li. In har kana processing din abin kaga abin ya wanzu ya tabbatu, Allah ya zaban maka. Idan bai tabbatu ba, to Allah bai zaban maka ba ne. Ba sakamakon istikara shine ka ji a ranka ba, saboda malamai suka ce dan adam abin da yake so a ransa yana masa tasiri. Da haka tasirin rai, idan kana son kaza zaka ji na maka tasiri. Kamar mace ce misali, in kana son ta, ɗin da za a faɗa aibin ta kai ba za ka gani ba, zaka ji kawai kana son ta ne. In aka ce mafarki, sai kwanta kullum kana mafarki da ita, har kun yi aure gashi tana baka tuwa a baki kana kaza, saboda yana ran.